Zahirin nusus na Alƙur'ani da hadisi suna nuna cewa idan mutum ya yi niyya, ya ƙudurci niyya zai yi laifi, ya gama yanke shawarar zai yi laifi, to wannan ƙudurin niyyar da ya ko bai aikata ba yana da alhaki, yana da zunubi. Zahirin nusus abin da suke nunawa kenan. In dai har ya ƙudiri niyyar, ya kai matakin azama, sai ko bai aikata ba, to yana da laifin wannan niyyar da ya duba Allah subhanahu wataala yake cewa: innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu. Yuhibbuna, ku duba fa, ba aikata suka yi ba, mujarradul mahabba. Mahabba ina ke? A zuci take. Mutanen da suke son aikin alfasha ya yaɗu cikin muminai, Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. To kaga ba aikatawa suka yi ba, amma suna sha'awar su ga hakan. Wannan sha'awar da take cikin zuciyarsu, wanda ba aiki bace illa iyaka aikin zuci ne, ita ce Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. To ina ga wanda shi kuma aikatawar yake? Kaga al'amarin sa ya fi muni kenan. Haka nan da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Wa man yurid fihi bi ilhadin, yurid mujarradul irada, shi wanda duk yayi nufin fandara a cikin gari mai alfarma na Makka, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Kaga ba ci aka yi aikata ba, ci aka yi niyyar, yayi nufin, wato irada kawai. Ko da yake su kansu masu ƙaulin farko wanda suka ce, masu ƙauli na biyu da suka ce ba za a kama shi da wannan ba, sun yi togaciyar ƙasa mai alfarma. Sun ce sai dai a ƙasa mai alfarma ita ce in mutum ya yi niyyar aikata laifi ko bai yi ba, wato ya ƙudura aniyar zai aikata laifi sai bai samu sa'a ba, ya je da niyyar sata da yanka aljihu, amma bai samu wanda zai yanke wa aljihun ba, har aka gama abin da aka gama ya dawo gida, ko aka kamo shi aka saffaro shi. To wannan niyyar da ya je da ita tana nan an rubuta, kuma wannan narkon da Allah ce nuziqu min azabin alim yana jiransa. Saboda ko da bai aikata ba, niyyar yin laifin ma kadai laifi ne. To ina kuma ga wanda zai aikata laifin, ga wanda zai je ya yanke a wani aljihu, ko ya je ya yi batsala, ko ya tafi da miyagun abubuwa je yana sayarwa. Ce yanzu akwai waɗanda suke tafiya da Malboro, wai suna zuwa suna sayarwa a Makka, wai ana samun kuɗi. To kaga wannan sai ya fi ma wanda ya yi niyyar zai kai bai kai ba. In mutum ya yi niyyar zai tafi da ita bai samu ya tafi da ita ba, ko aka ƙwace masa a nan airport, to yana nan da laifin tunda ya yi niyyar zai yi laifin. To ina kuma ga wanda ya kai? To su kansu sun yi togaciyar wannan garin. To amma nusus suna nuna cewa ita niyya in dai ta kai matakin yanke shawara, to ko mutum bai aikata ba yana da laifi. A zahirin nusus na Alƙur'ani da hadisi suna nuna cewa idan mutum ya yi niyya, ya ƙudurci niyya zai yi laifi, ya gama yanke shawarar zai yi laifi, to wannan ƙudurin niyyar da ya ko bai aikata ba yana da alhaki, yana da zunubi. Zahirin nusus abin da suke nunawa kenan. In dai har ya ƙudiri niyyar, ya kai matakin azama, sai ko bai aikata ba, to yana da laifin wannan niyyar da ya duba Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu. Yuhibbuna, ku duba fa, ba aikata suka yi ba, mujarradul mahabba. Mahabba ina ke? A zuci take. Mutanen da suke son aikin alfasha ya yaɗu cikin muminai, Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. To kaga ba aikatawa suka yi ba, amma suna sha'awar su ga hakan. Wannan sha'awar da take cikin zuciyarsu, wanda ba aiki bace illa iyaka aikin zuci ne, ita ce Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. To ina ga wanda shi kuma aikatawar yake? Kaga al'amarin sa ya fi muni kenan. Haka nan da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Wa man yurid fihi bi ilhadin, yurid mujarradul irada, shi wanda duk yayi nufin fandara a cikin gari mai alfarma na Makka, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi.
Kaga ba ci aka yi aikata ba, ci aka yi niyyar, yayi nufin, wato irada kawai. Ko da yake su kansu masu ƙaulin farko wanda suka ce, masu ƙauli na biyu da suka ce ba za a kama shi da wannan ba, sun yi togaciyar ƙasa mai alfarma. Sun ce sai dai a ƙasa mai alfarma ita ce in mutum ya yi niyyar aikata laifi ko bai yi ba, wato ya ƙuduri aniyar zai aikata laifi sai bai samu sa'a ba, ya je da niyyar sata da yanka aljihu amma bai samu wanda zai yanke wa aljihun ba, har aka gama abin da aka gama ya dawo gida, ko aka kamo shi aka saffaro shi. To wannan niyyar da ya je da ita tana nan an rubuta, kuma wannan narkon da Allah ce nuziqu min azabin alim yana jiransa. Saboda ko da bai aikata ba, niyyar yin laifin ma kadai laifi ne. To ina kuma ga wanda zai aikata laifin, ga wanda zai je ya yanke a wani aljihu ko ya je ya badala ko ya tafi da miyagun abubuwa je yana sayarwa. Ce yanzu akwai waɗanda suke tafiya da Malboro, wai suna zuwa suna sayarwa a Makka, wai ana samun kuɗi. To kaga wannan sai ya fi ma wanda ya yi niyyar zai kai bai kai ba. In mutum ya yi niyyar zai tafi da ita bai samu ya tafi da ita ba, ko aka ƙwace masa a nan airport, to yana nan da laifin tunda ya yi niyyar zai yi laifin. To ina kuma ga wanda ya kai. To su kansu sun yi togaciyar wannan garin. To amma nusus suna nuna cewa ita niyya in dai ta kai matakin yanke shawara, to ko mutum bai aikata ba yana da laifi. A zahirin nusus na Alƙur'ani da hadisi suna nuna cewa idan mutum ya yi niyya, ya ƙudurci niyya zai yi laifi, ya gama yanke shawarar zai yi laifi, to wannan ƙudurin niyyar da ya ko bai aikata ba yana da alhaki, yana da zunubi. Zahirin nusus abin da suke nunawa kenan. In dai har ya ƙudiri niyyar ya kai matakin azama sai ko bai aikata ba, to yana da laifin wannan niyyar da ya duba. Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu. Yuhibbuna, ku duba fa, ba aikata suka yi ba, mujarradul mahabba. Mahabba ina ke? A zuci take. Mutanen da suke son aikin alfasha ya yaɗu cikin muminai, Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai radadi a duniya da lahira. To kaga ba aikatawa suka yi ba, amma suna sha'awar su ga haka. Wannan sha'awar da take cikin zuciyarsu wanda ba aiki bace illa iyaka aikin zuci ne, ita ce Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. To ina ga wanda shi kuma aikatawar yake, kaga al'amarin sa ya fi muni kenan. Haka nan da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Wa man yurid fihi bi ilhadin, yurid mujarradul irada, shi wanda duk yayi nufin fandara a cikin gari mai alfarma na Makka, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Kaga ba ci aka yi aikata ba, ci aka yi niyyar, yayi nufin, wato irada kawai. Ko da yake su kansu masu ƙaulin farko wanda suka ce, masu ƙauli na biyu da suka ce ba za a kama shi da wannan ba, sun yi togaciyar ƙasa mai alfarma. Sun ce sai dai a ƙasa mai alfarma ita ce in mutum ya yi niyyar aikata laifi ko bai yi ba, wato ya ƙuduri aniyar zai aikata laifi sai bai samu sa'a ba, ya je da niyyar sata da yanka aljihu amma bai samu wanda zai yanke wa aljihun ba, har aka gama abin da aka gama ya dawo gida, ko aka kamo shi aka saffaro shi. To wannan niyyar da ya je da ita tana nan an rubuta, kuma wannan narkon da Allah ce nuziqu min azabin alim yana jiransa. Saboda ko da bai aikata ba, niyyar yin laifin ma kadai laifi ne. To ina kuma ga wanda zai aikata laifin, ga wanda zai je ya yanke a wani aljihu ko ya je ya badala ko ya tafi da miyagun abubuwa je yana sayarwa. Ce yanzu akwai waɗanda suke tafiya da Malboro, wai suna zuwa suna sayarwa a Makka, wai ana samun kuɗi. To kaga wannan sai ya fi ma wanda ya yi niyyar zai kai bai kai ba. In mutum ya yi niyyar zai tafi da ita bai samu ya tafi da ita ba, ko aka ƙwace masa a nan airport, to yana nan da laifin tunda ya yi niyyar zai yi laifin. To ina kuma ga wanda ya kai. To su kansu sun yi togaciyar wannan garin. To amma nusus suna nuna cewa Ita niyya in dai ta kai matakin yanke shawara, to ko mutum bai aikata ba yana da laifi.